Idan ba ma son shi, gobe za mu koma wurin zaɓe mu ce ba ma son shi, mu zaɓi wani. Amma wannan mun zaɓe shi, shi muke yi, ba za kuma mu bari a taɓa mana shi ba daga wata ƙasa. In ma wani abu ne ya faru, mu mu yi a hayaniyanmu da shi, amma ba za mu bar wani daga wata ƙasa ba ya amfani da ƙarairayi yana faɗan maganganu kamar babu hankali a cikinsu, because babu ma hankali a cikin maganganu.
Ka ce Najeriya ta fi ƙarfin shi, ba ka ganin sauran ƙawayen
Ƙasashen guda uku, Najeriya ta fi ƙarfin su wallahi.
Amma Malam Almun, dangantaka ce ta shekaru masu ɗimbin yawa tsakanin Nijar da Najeriya. Za a iya cewa ɗan wannan abin da ya shiga zai iya ba da kafar da za a wargaza ko kuma a samu dangantakar ta wargaje a tsakani biyu, bayan akwai auratayya kuma akwai harkar kasuwanci, sannan akwai iyakar bodoji da ita Najeriya ta yi da jamhuriyar Nijar akan ɗan wannan abu.
Eh to, ai shi ka san jikinka ma da kake da shi, idan kansa ta kama hannunka ana yankewa. In Nijar ta zame mana kansa, Sai mu yanke ta.
sai a yanke?
Ai duk wani abun da za ka yi, bari in gaya ma wata magana, duk wani abun da za ka yi a matsayinka na ɗan Najeriya ko shugaban Najeriya, Najeriya ce farko. Duk abin da zai taɓa zaman lafiyar mu ba za mu so shi ba, ba za mu yarda da shi ba. Mu ba Nijar ba ne za a ce an ba mu kuɗi a zo a yi base, saboda maganar kuɗin sai a zo a yi sansani a wurinmu. Mu ba mu da mun wuce wannan a ƙasar nan.
Wannan zargin yana da ƙarfi sosai.
A matsayin shi na kowa da yake samun rahoto na tsaro na Nijar, sai kuma zai samu rahoton abin da ke faruwa a cikin Najeriya, har in za a ba da kuɗi sai an kira shi an gaya masa cewa gashi an ba da kuɗi, ko kuma sai an yi recording sannan za a ba da kuɗi. Kai yanzu ka wannan magana ta ma daidai saboda Allah da Annabi? In ma za a ba da kuɗin har a bari a yi bidiyo, in ma za a yi, za su ɗauke shi hoto, ya fito da bidiyon. Mu muna son ya fito da bidiyon na cewar ga inda aka ba ma shugaban ƙasar mu kuɗi. Wannan maganar ma maganar banza ce wallahi alami. Wallahi a daina ma sauraron mutumin nan. Na gaya muku gaskiya, wato yana maganganu ne kamar maganganun ciki. Ya fita daga ciki, Nijar ba ta ciki, ta daina zuwa. Wannan haɗin haɗakar da aka yi na yaƙan 'yan ta'addan ya fita daga ciki, baya ciki. Saboda haka wa zai gaya mishi labarin abin da ake ciki? Shi dan ta shi ma ba a lalata mu ba, baya cikin wannan haɗakar, ya fita tuntuni tun da suka bar ECOWAS da shi da Mali sun fita daga wannan magana, ba sa ciki, baya yi. Saboda haka wannan labarin na ƙanzan kurege ne.
Wannan
Irin wannan matsala ECOWAS tana shiga. ECOWAS ba za ta bari, because dama ai ba shi wannan haɗakar na cewar a tabbatar da demokuraɗiyya, na cewar jama'a su suke zaɓen shugabanninsu.
Yanzu idan aka zo aka samu hujjoji na waɗannan abubuwan da
Yin shugaban ƙasa a ƙasar nan ba da ya yi shugaban ƙasa yake da arzikin da Tinubu yake da, me zai nema a cikin ƙasar ba ma a waje ba? Sannan kuma me zai nema a wurin Faransa ko Amerika su bashi saboda ya sai da ƙasar shi? Yana da arzikinsa, kowa ya san wannan. Shekara 15 ko 20 da ya wuce, duk abin da Tinubu yake buƙata na rayuwa na kuɗi yana da shi.
Ya kake ganin makomar wannan kace na ce da ake fama da shi?
Fitina zai janyo wa kansa. Najeriya ta fi ƙarfinsa, Najeriya ta fi ƙarfin wannan. Kuma mu bai isa ya haɗa mana husuma. In ya yi wa kanshi alam na sharha, ya daina irin wannan maganar.
Janye maganar kenan.
Ko ya janye, ko ya janye ko kar ya janye, mu mun gaya masa cewar wannan maganganun nashi maganganu ne na wurin 'yan shayi, magana ce ta ƙarya, magana ce da yake yi da gangan saboda ya haɗa mana fitina a cikin ƙasa. Mu kuma ba za mu yi wata hayaniya ba. Sannan ba shugaban ƙasarmu ya ga abin da nake buƙatar 'yan arewa su sani, ba shugaban ƙasarmu ya yi ma zargi ba, mu 'yan ƙasar yake zargi. Saboda wannan kujerar ta shugaban ƙasa, mu ne muka zaɓe ta, mu ne muke tutiya da ita, ƙasar mu ce ta ba shi wannan damar na zaman shugaban ƙasa. Duk wanda ya fito daga wata ƙasa ya taɓa mana wannan kujerar, kowaye yake kanta, ba za mu yadda ba. Take neman maslaha da shi. Inda gwamnati ce ta irin mu, ka ce ni ne shugaban ƙasa, wannan mutum ya faɗi wannan magana, da yan CG Musa suna cikin Nijar, ɗauko shi za su yi cak kamun shi Abuja.
Ɗauko shi.
Daga baya duk ai wata magana.
Yana shugaba?
Kwarai kuwa. Daga baya da ai magana
Ba haushin ɓatawar alaƙarsu da Faransa ba ce ya sanya suka haɗu suka zo suka
Shi ne na ce masa to dan ya bata da Faransa kuma sai ya dawo kan Najeriya saboda Allah da Annabi, ko kuma sai ya ce mu kada mu yi mu'amala da ta ƙasa da Najeriya, gwamnatin Najeriya ta taɓa faɗa da ita ko ta ce za ta yanke hulɗar jakadanci da ita.
Amma Malam Alawi, irin waɗannan kalamai ba ka ganin cewa za su ƙara tunzura lamura su kwaɓe a rasa yadda za a yi a samo bakin da za
Ni wallahi tallahi na kai ƙarshe ga wannan mutumin. A ce masa me? A je a ce masa me? Me za a ce mai? A je a bashi haƙuri ya zage mu? Ai duk ɗan Najeriya da ya je Nijar gurinsa saboda wannan maganar ya ci mutuncin mu. Wallahi ya ci mutuncin ɗan Najeriya.
Ta yaya?
Saboda yaya mutum zai faɗi irin wannan ƙaryar kuma ka je ka ce masa me? Shi ya kamata ya turo manyan su zo su ba mu haƙuri. Shi ya kamata ya fito ya ba ma Najeriya da 'yan Najeriya haƙuri. Shi ya kamata ya zo ya dawo ya turo jama'a, tunda shi matsoraci ne, bai ma iya fita daga ciki. An ba ma Faransa? A ba ma Faransa me?
To a ƙasa da mintuna, ko in ce minti 1, saboda yanayi na lokaci, da me za ka rufe a cikin?
Abin da nake so in gaya ma mutanen mu, jama'a mu 'yan arewa, 'yan uwa 'yan arewa, shine su rabu da maganar mutumin nan, ba maganar gaskiya ba ce. Magana ce ya yi ta ta san ransa kuma yana nema ya tada mana fitina a ƙasa. Kada wani ɗan arewa ya ɗauki wannan maganar Calin maganar arziki. Magana ce ya yi saboda ya tada fitina. Shugaban ƙasanmu bai taɓa yin abu irin haka ba kuma ba zai yi ba. Saboda shi ma kanshi shugaban ƙasa, duk inda ya fito shugaban ƙasar Najeriya yana son a ce yau da ya bar mulki ya bar abun da za a ce ya yi abun arziki. Babu yadda za a yi abun da ba a taɓa yi ba wanda kuma ba ci gaba zai kawo mana ba kuma ya je shi ya yi.